Ashe baka da hankali? Wallahi ka ba hankali, ina gaya ma. Idan kana ganin cewar kai gagarau ne, ka gagari wani a nan unguwar ko a nan garin ko a nan ƙasar, to billahi lazi ka ba hankali. Baka gagari wannan sabuwar gwamnatin ta sabon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari cif, wallahi baka isa ba. Ƙarya ka ce wallahi. Yau kwana 3 firzin ma an ce a rage 'yan cakwai-cakwai, 'yan bana bakwai za a shigo da jingima jingima. Wanda suka ebi biliyoyi, suka ebi manya-manyan motoci, suka tozarta Najeriya, suka jefa Najeriya cikin tsiya. Za a kama su ɗaya bayan ɗaya, kowa sai hamatarsa ta yi hayaƙi wallahi.
Za mu gama lafiya.
Amin.
A ce wai ita rayuwar nan dai mutane ba za a zauna lafiya ba sai dai ka ji an wancan ya biyo wancan a guje. Wani kuma tambaye ka ba.
Ina jin ka.
Sadiku ya an gama ginin kuwa?
Ina, gini ya je linta.
Amma ya tsaya.
A to.
A to rance dama zai gini ne? Har rance ba zai gini ba.
Ba rance ba ne.
To.
Yau ne.
Ban gane yau ba. Ƙarya ce kai. Ai mu gane mu za a zancen banza zancen wafi. Ka ɗebo abin da ka san ba za ka iya ba.
To.
Kai ɗan ginin ka ne daidai gwargwado. A haka kurin ka ce wai a so yake wai sai ya gina da dalar sani'i. To ga yanzu ya karye. Mutane sun nan wannan.
A Mallam to ai ba sai ruwa ya ba ko? Nashi ne dai a haka.
To amma dai Amma dai ya tsaya ne ginin.
Lokacin da Allah ya hore ma zai dora ya ci gaba.
Kai ni kuma tambaye ka.
Eh, ina jin ka.
Yarinyar nan ta gidan su Haba mai sana'a.
A'a.
Auren kuwa an mai da auren?
A'a, aure dai abu dai ba a koma ba.
Sai yawon kenan.
A'a.
Wallahi yawo take.
Eh,
Ita wannan da ganta da dare an sake ta mota.
A'a, Mallado. Sharri bai da kyau. Ya kamata idan ka ga dan wani na ba zato za ka rinka ko mugun zargi ba. Yarinyar nan tana gidansu.
To menene abin zato? Dama lokacin da aka auren ai ba san sa take ba.
Ta.
To kuma ga an kashe auren yanzu sai ya wuce ya wuce.
Bukatar ka ta biya kenan. A na Malam Lado. Idan ka ga dan wani fana wani abu ko dan wani ya sauka hanya, addu'a shine naka. Ka kuma kira shi kamar nasiha, ba dole sai ɗanka ba. Idan kai man nasiha ji gobe in Allah ya shirya shi ya ce lalle wani ne fasilar zama na kaza, ko ba ka bane? Ba daidai bane, ba a fasan inda rana za ta faɗi ba.
To yanzu saboda Allah sai kuma abu ya faru muna kallo sai a ce ba za a faɗa ba.
A Malam Lado, idan kai ne yau ba kai ne gobe ba, baka san me Allah zai gobe ba, ko ba ka bane?
Amma dai ka san na bai karatu.
Addu'a dai za a yi wa yaro.
Amma dai ka san na fiye karatu.
To in ma duk garin In ma kai ka karantar da mutanen garin nan gaba ɗaya, to karatun naka bai ma amfani ba, inda ka sani baka amfani da sanin naka.
Ka san dai na fi karatu.
Ai ka san abin da kake ba daidai bane.
Ina kake?
Haba.
Ka san Allah.
Addu'a za ka yi Allah ya shirya mana zuri'a gaba ɗaya.
An kiyaye addu'ar. Mu ga abin ya faru a ce ba za yi magana ba. Mahaukata ne mu.
Wancan ta wuce ai da ita ai da wani.
Alaikum salam. Ina gajiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Mamalo kenan. Wai ni kuwa? A shi an sake shi.
To menene da?
Ka san dilin wiwi ne.
A tsaya mana, Mallajo. Da ka ce wancan dan tasha ne sai ka ce wancan dilan ƙwaya ne, dilan ba haka bane. Ko dilan menene, Allah ya shirye shi, Allah ya da shi hanya madaidaiciya.
Ba kama shi bane.
To an kama shi menene?
To da faɗa kuma sai kuma ya zama laifi.
In kai masa addu'a wani asara kai.
Awwal ne?
Ni ne.
Me yasa baka shiga ba to?
A'a ba, ai maganan ba sai na shiga cikin gida ba saboda komai na rayuwa yana buƙatar sirri.
Allah ya sa lafiya.
Saboda an ce ka bayyana, ka ɓoye nema, ka bayyana samu. Magana aure, ka ɓoye nema, ka bayyana samu. Shine na ce gwanda in bari in kin fito nan sai mu magana ta tsanaki. Saboda na zauna a ƙofar gida na yi tunani na ga duk a unguwan nan wacce ce wata bazawara ce take ƙasa har yanzu bata samu shiga ba, sai na ga ke ce. Na ce to da a bari a zo ana tallanki a kai ki wani guri ko a kafafen yaɗa labarai, na ce bari in kawo kaina kawai in same ki mu rufa wa juna asiri.
Ka rufa min asiri ko ka tona kanka asiri? Wai shin in tambaye ka, wai ko kana dan kurɓe kurɓen nan ne?
Wallahi ba na shan komi.
Ha, to idan ba haka ba ya za a ce ni ina matsayin ƙawar mahaifiyarka ka zo ka ce min wai ka zo guri na wai wani neman aure?
Ƙawancen ku daban, ƙawancen ku daban. Kuma ni ba wani abu ne na wanda za a daga hankali ba. Kar ki daka ta zuciya ko ta shedan ki zo ki girman kai. Abin da ya kamata ki bada haɗin kai mu samu mu rufa wa juna asiri.
To bari in gaya maka, ni ban sa daidai da kwandala ɗaya ba.
Amma ina da zawarawan suna nan layi suke min. Don haka kar ka ƙara zuwa gidana, zan kwara ma wannan. Kar ka ƙara zuwa inda nake ka zo ka ce zaka mun, ka ce wai kana nema na. Dan tsaban taurin kai da tsaban jahilci ma irin naku. Eh?
To me?
Da tsaban rashin tarbiyya irin naku. Eh, na ce ɗan ƙawata ai ɗana ne.
A'a, ɗan ƙawarki yana iya zuwa ya nemi aurenki, ba komai ba ne tunda shari'a ba ta haramta haka ba. Da dai da baɗala na zo shine da matsala. Amma na zo da maganar ra'ayi sunna manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Kai kaga. Alaihi wasallam na daraja sallallahu Amin.
Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Amurin na rayuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wannan me yasa maka duba?
Barka da mutuwa. Yawa, an tashi lafiya.
A'a. A'a. Ai sai ka ce kai ne
To wallahi tsawayar ta kai koko hannu zaka bani.
Wani kaya ne za a aiko musu daga Dubai.
Ta.
Shi ne muke magana da batura.
Amma Lado, ya gida?
Ya gida?
Ya jama'a?
Ya aiki?
Ya haƙuri da mutane?
Wallahi alhamdulillah wallahi.
Yawa, a uzurce na zo.
Ya ruwan nan?
Alhamdulillah. To ɗaki na ne kama zuba. Ba mai saka da ruwa. Zan hau sama kuma. Ina son na hau sama kwano in sa fotin.
Je ka gurin malam Barau ka ce ya baka bulo bai ba siminti kwano.
Ba magana bulo ba ne Malam Lado. Haki saboda sanin hakkin maƙwabtaka. Ya kamata in zo in sanar da ku. In nemi izini a gurin kar in shiga hakkin ku.
Ai kore.
Idan kuka amince min sai na hau sama in je in sa fotin. In na liƙa in sako.
To yi. Wallahi ɗauka ne wani abu ne wallahi tallahi.
Wani abu ne wani babba.
To yanzu dan ka hau sama dan mutum hango ka za a yi?
Ba magana za a hango ni ba ne. Ai ka san makwabci yana da hakki akan ka. Ko ba ka ba ne?
Eh, eh.
A fitar da hakkin maƙwabtaka gwara in zo in nemi izini a gurin ku. Idan an amince sai na hau sama na yi gyara lafiya lafiya in sako.
Ba komai. Ba komai.
An amince in je yi?
Ayo ma menene? Allah ya tuba sai an baka.
To ba matsala.
Yanzu ko tubiya kai da gidan ka hau sama wajen wani zai hango ka.
A'a, kai dai a cire hakkin maƙwabtaka. Yawa, bai kamata a yi kashin dankali ba kan ƙarami.
To shikenan je ka. To je ka ba komai.
Yawa, Allah saka da alkhairi.
Je ka ba komai, ba komai.
Malam.
Malam Balarabe, ya gani ya aiki, ya jama'a, alhamdulillah. Ai na ji labarin abin arziki duk ya bi ya riga ya kara da gari.
Ina ɗan sauri ne dan zan je wani waje.
Akwai magana ma. Ai na ji daɗin haɗuwan nan da muka yi da kai. Sai na ji labarin abin arziki kuma na ce to rashin sani ya fi dare duhu. Dan ka san irin wannan mu ya kamata a samu 'yan unguwa. Mu za mu gaya ma wance ta gari ne, wance ba ta gari ba ce, wance ɓaɓɓal take, wancan leƙen makota take, wannan mijin ya fita takan fito ta rinka leƙe, wannan takan fita ta tafi anguwa ba tare da izinin sa. Mu ne idan gari, sai kuma ya zama na baka yi shawara da mu ba, ba mu ji ba. To wannan yarinyar da kake so, wannan bazawarar tana da matsala. Mijinta na farko ma abin da ya raba su da shi ɗan hali, tana masa ɗan sace-sace, yana tuba kaya sai ta lace a jihunsa gaba ɗaya ta kwashe kuɗin. Sa'annan kuma ga ta da aljani, sai dare ya tsala tsaf sai ta fara dukan shi rakaf bar. Kwanaki sai da ta fasa masa haɓu a nan ƙofar na isa aka yi nan haɓasa sai da ta fasa masa a nan ƙofar na isa gidan sarkin ɗori aka ɗora shi. To kai kuma ka ji ka ce ka gani kana so ka gani, kuma dole in gaya maka gaskiya.
To wai tukunna duba wannan abu da kake ta faɗa ba, waɗannan maganganu da kake faɗa shin da gaske ne ko kuma a'a kana yi ne don ka gwada ni?
Na zan maka wasa saboda ai ba da wasan ne. Duk shashanci na tun da kaga na ɗan natsa haka, ai kai ma ka san da magana.
Magana ta gaskiya, wannan magana taka akwai ƙanshin gaskiya a ciki, don akwai wasu 'yan alamu da nake ɗan kalla daga ita, tabbas akwai ƙanshin gaskiya. Kuma wannan magana taka ba ta buƙatar bincike ko wani nazari ko wata shawara, kawai hukunci ya kamata mutum ya yi saboda
Bai kamata ma kai bincike ba. Ko wanda bai kai darajar ka a ido na ba, ba zan yarda ma.
Ai kai masoyi ne.
Dan da zuwa kai ka ce min kana neman bazama, sai in ce yarinya ce mai hankali ga shiga ta zama ma sha'ira yanzu. Amma yanzu ka je wannan babal ɗin kuma wallahi shawarar da zan baka, in dai ka kafe baka ji shawara ta ba, to a ƙoƙari a yi gwaji. Wallahi a yi gwaji.
Ina jin ka.
Shi al'amarin rayuwar duniyan nan da kika gan shi na Allah ne. Kuma har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kina ji na? Duk wanda ya ganki ba wanda zai ji baya son ki a cikin rayuwar nan ta al'amarin yanzu da muke ciki.
Duk inda mace ta kai kin kai, mizanin ki ya kai, zatin ki ya kai. Kina ji na? To in kin shan cewa za ki yaudare ni, ba za ki sho ni ba, mu zo mu wallahi tallahi da ke a ga rashin mutunci na, to ki ga yin gaskiya, kin ji?
Haba, me ya kawo zancen yaudara ko kuma wani rashin su? Idan bana son ka zan fito daga gida ne? Ina son ka kuma kai ma ka sani.
Yawwa, to shi yasa na ce ni duk abin da za mu yi a rayuwa, in mutum ya gaya ma gaskiya shi kenan. Yawwa, ni da ke wa wani wanda zai zo ya rinka zargin wani ya yaudari wani ko wani ya ci amanar wani, kin gane? Kina ji na? To shi kenan. Saboda haka yanzu abin da nake da buƙata da shi, duk abin da yake garanki yana so kake ki ji komai ki mun. A wace irin rayuwa ce duk abin da aka yi, duk inda na je sai ka biyo ni.
Ke.
Babana ne fa.
Shiga gida.
Babana ne.
Shiga gida. To kai kuma a garin yan iska, idan aka shiga mota aka tsaya a garin yan iska, idan aka tsaye dan acaɓa aka ce ina zan ce ina ne unguwarku?
A ni fa makuwa nai.
To shikenan, idan a can ka ce dan uwata, to kai dan kakarka me ya kawo ka ƙofar gidana gurin yata? Ok, baka da baki? To mun su da kai. Daga yau rana mai kamar ta yau, daga yau rana mai kamar ta yau, duk ranar da na sake ganin ka a ƙofar gidana gurin mata, gurin yata, wallahi duk abin da nema kai ka ja kanka. Masifar da take tun daga 1977 har yau 2015, zan tattaro shegiya in ɗora ma ita.
To ni dai don Allah Ni dai don Allah don Annabi, tsakanina da Allah ni santa nake, Allah ya gani.
To na raba ku, ba kai ba yata.
In ƙarya nake yi ni da Allah.
To shikenan, na dai kai maka nace na raba.
Tunda dai ni dai ba zan ce ba na shan ɗan adam Allah ya halicce shi ba ko? To ni Allah ya gani ina shanta.
To na raba ku da ita, in na ƙara ganin ka da ita, duk abin da nema.
Dan Allah ka yi haƙuri kaji.
Wannan gurin.
Dan Allah.
Wannan gurin.
Kaji.
Wannan gurin.
Dan Allah. Allah na ce ma fa, Allah na ce ma fa. Allah fa na ce babu kamar sha.
Wannan gurin. Wannan gurin.
Wato na samu wasu maganganu waɗanda ban taɓa tunanin cewa zan same su daga gare ki ba. Wato ashe dama haka halinki yake, abin da ya fito da ke daga gidan tsohon mijinki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabuwa ya gaya maka wannan munanan kalamai a kaina.
Duk abin da kike aikatawa da duk abin da yake ya zo kunne na an faɗa mu, saboda haka batun magana aure ma ki janye ta, babu, na yi watsi da ita, na turar da ita gefe, ba zai yiwu ba. Shi yasa dama aka ce idan ka ga bazawara a waje to ka yi tunani kafin ka aure ta, me ya fito da ita daga gidan mijinta? Ba mamaki akwai wani mugun hali da take.
Dan Allah dan annabuwa ya gaya maka wannan munanan kalamai a kaina.
A'a, to ai wanda ya faɗa min maganan nan ya ce kada na gaya wa kowa, kuma bai kamata a ce mutum ya faɗa maka magana ka zo ka gaya wani ba. To amma da yake kin ce tsakani da Allah wa ya faɗa min, ba wani ba ne, Auwalu ne.
Awwalu? Awwalin da ike yayaɗa munanan kalamai a kaina a cikin unguwan nan, duk bazawarin da zai zo cikin unguwan nan ya zo da sunan neman aure na, Awwal sai ya soke? Ni wani irin mugun yaro na haɗu da shi ne a wannan unguwa? Wani irin mugun makalaman mutum na game da shi a unguwan nan ne don girman annabi? Eh? Amma ka gane abin da nake so da kai. Don Allah, don annabi, a matsayinka kai da na ganka kai mai nutsuwa mai hankali, ka tsaya kai bincike mai kyau. Idan kai bincike mai kyau, na san za ka binciko lamarin, na san za ka binciko bincike, kyakkyawan bincike.
To, duk da haka dai ba za a ce za a yi ba ko ba za a yi ba. Na ji kin ce ba halinki ba ne, to amma duk da haka bincike a cikin aure yana da kyau. Zan je na yi bincike, shin abin da ya faɗa min gaske ne ko ba gaske ba ne? Idan na samu gaske ne, kin ga batun magana aure babu. Idan kuma na samu akasin haka, to sai in dawo a ɗora inda aka tsaya. Amma dai yanzu batun magana za a turo an ɗan dakatar kafin binciken ya nuna ina muka dosa.
To shi kenan, na gode, amma dan Allah dan annabi a daure a dawo. Dan Allah.
Baka da aiki, sai ta aike ka kasuwar Rimi, sai ta aike ka kasuwar Kurmi, sai ta aike ka kasuwar Sabon Gari, sai ka ce a kuri kura. Yau ko a kuri kura ce ta haife ka wannan aika ai yawa.
Kai dai malam, baka da zance sai na makota. Ka ɗauko sai ka ce mace ka zo ka riƙa zancen wani a cikin gida. Gaskiya wannan abin yana ƙona min rai, bana so. Ga abin da ya dame ka a cikin gida, kai maganin sa. Malam, ka kasa yin magani. Yarinya tana zo na gododo, ba makaranta allo, ba islamiya, ba boko. Yarinya jahilci ya mata katutu a zuciya.
Ai ka ja hauka, ka ja hauka, ka ja hauka irin naku. Ko kuna gida a zaune, ki kinkimi yarinya ki je ki zunduma ta islamiyya, kika san islamiyya da ke kai ta islamoyi.